Aisha Buhari ta ce aikin tantance ma'aikatan gwamnatin jihar Kogi ne dalilin da ya sa Gwamna Yahaya Bello ya kasa biyan albashi a jihar. Matar shugaban ƙasa ta ce tun bayan kammala aikin tantancewar, ma'aikatar jihar sun fara samun albashi a kan lokaci, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Hakan ya sa Aisha Buhari ta roƙi al'ummar jihar su yi wa Yahaya Bello afuwa a kan halin da suka shiga na matsi yayin aikin tantancewar, inda ta roƙe su su manta da wasu wahalhalun da suka sha a baya. Aisha ta yi wannan jawabi ne a taron yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC a ranar Alhamis jim kaɗan bayan gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya durƙusa a gaban al'ummar yana roƙon su su yafe wa gwamnan. A yayin da take jawabi ga mahalarta taron, Aisha Buhari ta ce, "Kamar yadda gwamnan jihar Kaduna ya durƙusa ya roƙe ku, ni ma ina so in ce al'umma su yafe abin da ya faru a baya, su manta da shi. Kamar yadda aka sani, mijina ya saba magana a kan albashi. An ɗauki lokaci mai tsawo kamin a tantance ma'aikatan Kogi, sannan aka warware matsalar albashi. Amma a wannan karo, ku zaɓe shi domin ya ci gaba da biya muku albashi a kan lokaci." Aisha Buhari kuma ta gayyaci gwamnan zuwa mimbari tana mai cewa, "Ina so Yahaya Bello ya yi muku jawabi a kan biyan albashi a kan lokaci." A jawabin da ya yi, gwamnan ya ce, "Mun fara biyan albashi a kan lokaci, ma'aikatan jihar za su iya shaida.